Ajma'in, amma ba'd. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala yau za mu tattauna akan matsalar cin amanar aure. Me yake jawo mace ta ci amanar mijinta, wato ta aikata alfasha ko wani abu makamancin haka? Sannan ta ya za a yi miji ya gane cewa matarsa tana cin amanarsa? Babu shakka wannan tambaya ce mai girman gaske wacce amsoshinta suna buƙatar natsuwa, suna buƙatar bincike da bin diddigi da kuma tsoron Allah wajen furta su. Domin abu ne zai iya bayuwa ga haifar da zargi tsakanin miji da mata. Wajibi ne duk wanda zai magana a wannan fannin ya zamana ya yi magana bisa ilimi da adalci da bincike tabbatacce. Ba magana ba ce da ya dace a yi ta da romanka. Da farko, me ake nufi da alkhiyana az-zawjiyya? Cin amanar aure. Me ake nufi da mace ta ha'inci mijinta ko miji ya ha'inci amanarsa, a amanar matarsa? Idan an ce cin amanar aure, ana nufin mace da aurenta ta yi zina, wato ta bar gidan mijinta ta yi zina ta dawo, ko ta gayyato wani kwarto ya shigo gidan mijinta ta aikata alfasha tare da shi. Wannan shi ake kira da ma'ana khiyana azzawjiyya, shi ake kira da cin amanar aure ko kwartanci a bisa ma'ana wacce take ta keɓanci wannan ɓangaren kaɗai. Sai dai ana iya faɗaɗa ma'anar cin amanar aure ko ma'anar kwartanci, a faɗaɗa shi zuwa ga dukkan wani salo na mu'amala wacce bai halatta ba mace ta yi da mijin da ba nata ba. Idan ta yi, shi ma yana iya shiga cikin ma'anar ha'incin aure. Misali, za ka iya samu wata macen ba ta aikata zina da wani, amma kuma tana chatting da mijin da ba nata ba. Kaga wannan ma nau'i ne na kwartanci. Khiyana ce azzawjiyya, cin amanar aure ne. Wata za ka samu tana soyayya da mijin da ba nata ba. Wannan ita ce musiba mafi yawa da take yaɗuwa yanzu a wannan zamanin. Akwai matan da suke ɓoye ɓoye, musamman a social media su Facebook da sauransu. Sukan ɓoye cewa su masu aure ne har su riƙa yin samari. Subhanallah, wannan duk yana cikin alkhiyanatu zawjiyya, wato cin amanar auratayya. To za mu tattauna insha Allahu ta'ala akan cin amanar aure. Da farko, wane dalilai ne suka sa, ko mu ce wane dalilai ne suke janyo mace ta fada cikin cin amanar auren mijinta? Akwai dalilai da dama, amma mafi girman dalilan dalilai bakwai ne. Waɗannan dalilai bakwai ɗin su ne manyan dalilai da sabubban da suke kai mace ta ci amanar mijinta. Wajibi ne magidanta su ji su, su kiyaye su domin kare iyalinsu daga faɗawa cikin wancan ha'inci. Domin matsalar cin amanar aure wani abu ne za ka samu wata macen ta ɗebi shekaru masu yawan gaske, masu yawa ba ta taɓa yi ba, ko tana budurwa ba ta yi ba, amma mijinta zai iya kai ta ga faɗawa cikin yi ko da bayan ta samu shekaru masu yawa a duniya ne, ko da bayan ta ɗauki jika ne a duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin zamiyar da mata suke samu a tarihin rayuwarsu, iyazan billah. Sababi na farko shine rashin tsoron Allah. Rashin tsoron Allah shine dalili mafi girma da yake tunkuɗa kowane ɗan adam da ya aikata saɓon Allah. Babu wanda zai zakkewa saɓon Allah face sai ya rasa imaninsa. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya zina lokacin da yake zinar alhalin yana mu'mini. Malamai suka ce abin da ake nufi, ba zai yiwu mutum yana cikin kamala ta imani kuma ya aikata zina ba har sai imaninsa ya raunana sosai, mafi yawan imaninsa ya bashi. Ba wai ana nufin sai ya zama kafiri sannan zai yi zina ɗin ba, domin zina ba ta cikin wato abubuwan da suke kafirta mutum, saɓanin khawarij, su suke kafirta mutum ya aikata babban zunubi. A aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, wanda ya aikata zina ba kafiri ba ne, amma ya samu raunin imani. Shi ko imani yana ƙaruwa da ɗa'a, yana raguwa da raguwarsa. Sababi na biyu shine ainihin rashin kulawar miji ga matarsa. Mijin da baya bawa matarsa kulawa, to babu shakka da yawa za ka samu mace tana iya sha'awar mijin da ba nata ba. Rashin kulawar miji ga mata ya danganta.
Akwai wanda rashin kulawarsa ga matarsa ta fuskar ba ta haƙuƙuwanta na yau da kullum ne, abin da ya shafi abinci da sutura da sauran buƙatu na yau da kullum na gida. Duk macen da baka ɗauke mata ci da sha ba, baka ɗauke mata buƙatunta na ƙyale-ƙyale irin wanda mata suke buƙata ba, to yau da gobe fitintunin zamanin nan za su iya ruɗarta ta bi wasu hanyoyi marasa kyau domin ta samu kuɗin da za ta siyi waɗannan abubuwa. Shine za ka samu wasu matan yunwar cikinsu ta sa suna zina. Za ka samu abin takaici, wani mutumin shi kwanciyar kawai ya sani da matarsa, bai san abincinta ba, bai san suturarta ba, hatta 'ya'yansa bai damu da taya suke ci suna sha ba. To idan wata macen ba za ta iya jure wannan ba, sheɗan yana iya ziga ta ta fita ta je ta sana'ar karuwanci ta samu abin da za ta ciyar da gidan, kai kuma kana can kana shiririta. Wannan shine mafi sharrin masu gida wanda yake tabbatar da alfasha a cikin gidansa. Yana daga cikin rashin kulawar miji ga mata. Namiji kwata-kwata ba shi da lokacin zama da matarsa su yi hira, ba shi da wani lafazi mai daɗi wanda zai iya gaya wa matarsa ya ja hankalinta. Ita mace ƙarau ce, tana buƙatar tausasawa da'ima. Yadda ka san yaro ƙarami abu ne da yake ɗauka so a riƙa hogin ɗinsa, a riƙa sumbatarsa, da'iman kana jan yaro a jika. To haka ya mace take da rauni, duk jinsin su ɗaya da yaro. Idan mace ba ta jin ɗumin ƙirjin mijinta a kan ƙirjinta, ba ta shaƙar numfashinsa a cikin hancinta, ba ta samun daɗaɗan kalamansa, babu shakka za ta rasa soyayyarsa kwata-kwata a cikin zuciyarta. Kasancewar zuciya wani mahalli ne na soyayya, to duk lokacin da zuciyar ta ɗauki wani zamani mai tsayi ba tare da samun soyayyar wani ta samu gindin zama a cikinta ba, to za ta fara nemo wanda ya dace ta ba wa wannan mahalli nata don ya zauna a cikinta. Yana ɗaya daga cikin rashin kulawa mijin da bai san haƙƙin matarsa akan shimfiɗa ba. Wani mijin shi sai in dai ba shi ya buƙace ta ba, to ba ruwan shi da tata buƙatar. Wani kuma sai ya shafa sati 2 ma bai kusanci matarsa ba. Yana can yana yawon shaƙiyancinsa a duniya. Wani kuma yana nan kawai lalaci ne, ba zai iya tsayawa ya sauke haƙƙin matarsa ba. To yau da gobe ya zama wajibi miji ya tsaya kula da matarsa. Sau nawa take jin sha'awa? A sati akwai macen da takan ji sha'awar, takan buƙaci da a take ta sau biyu ko sau uku. Wata so take ma kullum a take ta. Wata kuma in an take ta sau ɗaya shi kenan, sai an kwan biyu kuma. To wajibi ne, akwai wacce a lokaci guda ma tana so a take ta sau biyu ko sau uku. To dole ne miji ya kula da buƙatun matarsa, yaya take buƙatar jima'i, ya riƙa ƙoƙarin sauke mata akai-akai. In ko bai yi ba, to yau da gobe matuƙar sha'awar nan tana taruwa tana taruwa, in ba Allah ba ne ya tsare ta, to za ta tafi ta riƙa nema kanta mafita ta hanyar da bata dace ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Abu na uku shine doguwar tafiya ta miji. Duk mijin da yake doguwar tafiya, zai yi tafiya wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, wani ma har biyar. Abin takaici, za ka samu wani mijin ya yi tafiya ta shekaru ba tare da ya dawo zuwa ga iyalinsa ba. To haƙiƙanin gaskiya ya kamata miji ya sani, mace ita ma mutum ce irinka, tana da jini da ruwa a jikinta, tana ci, tana sha, tana jin sha'awa irin yadda kake ji. Yanda in ka kalli mace a titi take baka sha'awa, haka ita ma take kallon maza suke bata sha'awa. Yanda in baka kusanci matarka ba zuwa wani lokaci mai yawa kake jin takura, haka ita ma take jin takura in ba a kusance ta ba. To dan me za ka bar ta a wulaƙance, ka tafi shekara da shekaru baka dawo zuwa ga matarka ba? Babu shakka irin wannan yana tasiri ƙwarai da gaske wajen ka jefa matarka a cikin kwartanci. Saboda namiji ko ba komai kariya ne ga iyalinsa. Ya kamata maza su ji tsoron Allah su riƙa dawowa zuwa ga matansu akan kari. Dalili na uku shine uquba ga miji. Na farko mun ce shine rashin tsoron Allah, na biyu rashin kulawar miji, na uku doguwar tafiyar miji, na huɗu shine uquba ga miji. Me ake nufi da uquba ga miji? Wani zai mamaki, ta ya za a yi mace ta yi wa mijinta uquba ta hanyar zuwa ta aikata alfasha? Mata sukan yi haka, musamman idan macen ta samu mijinta ya taɓa cin amanarta. Duk lokacin da mace ta samu mijinta da al'amari na fasikanci, to daga lokacin ita ma hijabin da ke tsakaninta da wasu mazajen yakan yage.
Takan ji ita ma a ranta in ta yi ba komai ba ne, domin kai ma baka kiyaye mata nata haƙƙin ba. Wannan shine. Sababi na biyar shine rashin lafiyar miji. Sababi na biyar da yake janyo mata su yi aikata alfashar cin amana, wato zina, akwai rashin lafiyar miji. Wani mijin zaka samu ba shi da lafiya kuma yana zaune da matar, wala Allah yana son ta, ko dai rashin lafiya ɗin cikakkiyar rashin lafiya kwata-kwata baya sha'awar mace, ko kuma a'a daga baya ne hakan ya samar, abu ne da ya samu da ɗan taƙi. To abin da muke ba da shawara, mijin da ya san yana da raunin mazakuta ya gaggauta neman magani, saboda ita dai mace ba za ta iya jure ta zauna da miji hakan nan zaman ɗora ruwa a buta ba, tana buƙatar ya riƙa biya mata buƙatunta. Matuƙar kuwa ka ce ba za ka nema ba, za ku ci gaba da zama a haka, to in ta fara sha'awar wasu mazajen kar ka zargi kowa sai kanka. Akwai namijin da zai ga cewa ai lafiyar salau, amma ba haka ba ne, matarsa ce take da haƙƙin ta tabbatar mai yana da lafiya ko ba shi da ita. Domin ko da a ce mutum yana da dama zai ga gashi ya sadu da mace, to amma kuma matsalar ta yiwu ita macen ba za ta gamsu da shi ba sakamakon raunin lafiyar tasa. To kaga wannan yana buƙatar ya samu likitoci, ya je a duba shi, a bashi magunguna. Saboda haka ya kamata maza a kula da wannan. Yana ɗaya daga ciki wannan sababi na biyar kenan. Sababi na shida shine ƙawayen banza. Akwai mata da yawa da suke faɗawa cikin khiyana zauni gijiya ta dalilin ƙawaye. Zama da ƙawaye suke su riƙa zantattukan batsa, ana ba da labarai, to ta nan gurin ne mace take jin sha'awar zina. To wannan ba yana tasiri wajen mace ta ci amanar mijinta, wanda daga cikin hirarrakin da mata suke, ko da maza ne, hirar batsa, mace ta riƙa ba da labarin alfashar da ta yi, ko a riƙa ba da labarin daidai da daidai yadda aka yi wata ta faɗa cikin wato tarkon zina. Ba za a faɗi a dunƙule ba, a sai an faɗi abin filla filla. To ana cikin ba da labari mace tana ji, to sai sha'awa ta riƙa motsawa, sai ta riƙa sha'awar wancan aiki. Daga ranar da ta yi firi da irin wannan laifin, ba za ta ji tsoron Allah yadda ya kamata ba, sai ta riƙa hari ita ma bari ta jarraba ta ji yadda ake ji. To ya kamata ƙawaye su ji tsoron Allah. Akwai ƙawayen da dama ɗabi'a su ce, za su riƙa wayarwa da mace kai, ta zo ta shigo ƙungiyarsu ko a zo a shiga duniya a nemi kuɗi, su ta nuna mata abubuwa na duniya har sai sun lalata mata tunani. Sababi na bakwai shine kallon fina-finan batsa. Dukkan macen da take kallon fina-finan batsa, to za ta buɗe wa kanta ƙofar zina. Wannan ƙa'ida ce da namiji ne ko mace, saboda shi dai zina Allah ya tsinewa mai aikatawa. Wanda yake kallo shi ma irin wannan tsinuwar za ta bi shi, sai ya ji ya fara sha'awar ya aikata. Kaga ƙarshe sai su haɗu gaba ɗaya a wutar jahannama kenan. To wajibi ne mutane su kiyayi wannan masifa ta kallon bulufin wanda ya yawaita sosai a wannan zamanin. Allah ka kiyashe mu, ka tsare mu. A ƙarshe, wani alamomi ne mutum zai gane cewa matarsa tana cin amanarsa? Waɗannan alamomin ku saurare su a halka ta gaba insha Allahu ta'ala. Masu kallo, na gode da kuka ba da lokacinku ga tashar Alfurqan Wal Huda TV. Sai dai idan ya kasance wannan shine ziyarar ka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.